Gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana fita na tsawon awa 24 a ƙaramar hukumar Mangu nan take. Gwamnan Caleb Mutfwang ya sanya dokar sakamakon ci gaba da hare-hare da sauran matsalolin tsaro wanda suka yi ajalin ɗaruruwan mutane da dama a ƙaramar hukumar a ƙarshen shekarar da ta gabata. Daraktan yaɗa labaran gwamna Yang Bere shi ne ya sanar da cewa Gwamna Mutfwang ya ɗauki matakin ne bayan ganawa da hukumomin tsaro da suka dace. Dokar za ta ci gaba da aiki a ƙaramar hukumar har sai abin da hali ya yi. Sanarwar ta umarci jama'a da su bi doka sau da ƙafa, sannan su baiwa jami'an tsaro haɗin kai wajen fallasa ɓata gari domin samun zaman lafiya a ƙaramar hukumar. Hukumar tsaro na farin kaya ta Najeriya Civil Defense reshen jihar Delta ta sanar da kama wasu mutane 23 da ake zargi ɓarayin mai ne akan wani jirgin ruwa mai ƙarfin tank 3,000 tare da haɗin gwiwar Tantita Security Service Limited mallakin gwamnatin Tompolo. Rundunar haɗin gwiwar ta kuma aika da gargaɗi ga masu hannu da shuni da su daina hada-hadar mai ba a bisa ƙa'ida ba, a cewar wata sanarwa da aka buga a ranar Talata a shafin X. Inspector General na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin tura mataimakan kwamishinonin 'yan sanda 54 domin jagorantar rundunonin tattara bayanan sirri na 'yan sanda na shiyya da na jihohi. Wannan matakin, wanda zai fara aiki nan take, yana da nufin inganta ayyukan leƙen asiri wajen yaƙi da miyagun laifuka a faɗin ƙasar nan, a cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Muyiwa Adejobi ya fitar a ranar Talata. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ta bayar da rahotannin afkuwar satar mai har guda 214 a cikin makon da ta gabata, inda ta bankaɗo haramtattun matatun mai guda 72 a faɗin yankin Neja Delta daga ranar 13 zuwa 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. A cikin wani bidiyo da ta fitar a ranar Talata, NNPCL ɗin ta bayyana sakamakon binciken, wanda ya nuni da aiwatar da satar mai a faɗin yankin, musamman a jihohin Rivers, Bayelsa da kuma Abia. Bidiyon ya nuna yadda aka lalata wata matatar mai ba a bisa ƙa'ida ba a garin Ogunbolo a jihar Rivers. Harin makami mai linzami da Rasha ta kai a kan Kyiv, babban birnin Ukraine, da kuma birnin Kharkiv na biyu mafi girma ya yi sanadiyyar mutuwar mutane shida tare da jikkata mutane da dama, kamar yadda jami'ai suka bayyana. A birnin Kharkiv ɗin, an kai harin ne akan wasu gine-ginen gidaje, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyar tare da jikkata mutane 42, ciki har da mata biyu masu shekaru 40 da 56. Magajin garin Kharkiv ɗin ya ce an lalata wani ɓangare na wani rukunin gidaje, lamarin da ya sa jami'an ceto suka yi bincike akan baraguzan ginin domin ceto waɗanda suka tsira. Hare-haren dai na ƙara zafafa rikici a tsakanin Rasha da Ukraine, lamarin da ke ƙara ta'azzara matsalar jin ƙai a yankin.